To, don Allah jama'a ɗan saurara, za mu tashi yanzu insha Allah ta'ala. Na waje masu surutu ku saurara. In ba ku saurara su ƙara ba gaba. Ha, ana karatu kuna mun da surutu. Ina 'yan hizba? Ha? To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komi wanda cikin rahamarsa ya nuna muna ƙarshen wannan zaman. Muna addu'a wa'annan malamai 'yan uwanmu da sun haka mana ziyara, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su ladar ziyara. Waɗannan kalmomi masu tsada masu daraja da sun ka gaya muna, Allah ya amfanar da mu. Su kuma Allah ya rubuta su cikin mizanin kyakkyawan ayyukansu. Allah ya sa sakamakonsu na waɗannan nasihohin da sun kai mana zan gidan aljanna. To, maganganu sun gabata. Kun je bayan wai su wane ne ke mana surutu wurin nan wai? A'a. Don Allah ku ƙara ba gaba in ba ku iya saurarawa. Ku zo ku arza mana surutun banza. Wato kun ji bayanin da Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid ya gabatar. Yana roƙona cewa roƙon da Abdul Jabbar ya yi cewa yana son zama da ni, to don Allah yana son in bar mishi. Kafi nai na samu wayoyi daga mutane da yawa suna cewa wannan ba lalura ta bace. Abdul Jabbar ba sa'ana bane. Su daidai da Abdul Jabbar, don haka su ma mutane da yawa sun roƙe ni don Allah in bar musu wannan nauyi. To amma ni ga gani na, Sheikh Bashir Kabir Bashir Abdulhamid da sauran 'yan uwansu da muke nan tare da su, kamar yadda sun ka faɗi, sun fi mu sanin Abdul Jabbar. Sun fi mu sanin cewa Abdul Jabbar Najeriya ban tsammani akwai wani tantirin matsoraci kamar sa. Mugun matsoraci ne. Kun san manufar wayat, wato abin nan ne da Turawa ke kira soft landing. Soft landing yake son ya samu wurin Bello Yabo. Bai sani ba kuma wallahi gare ya zanna da su da ya zauna da ni. Cikin sun fi mu sanin sirrurruka ‘yan kaɗan ɗin da aka gare ni, na rantse da Allah bala'in da zan yi mai yafi nasu. Domin su suna da kara. Yanzu kamar malamin da ya sauka nan, maganganun da ya bai faɗe haƙiƙanin abin da ya so faɗi ba. Ya yi kara, ba haka ya so cewa ba, ina tabbata muku ba haka ya so cewa ba. Amma ni wallahi in zan faɗi straight zan tahiya. Sannan in kun lura na yi bayani aiko? Yana daga lokacin da yaron ya bugo mini, yaro ɗan kogo, ko da yake ba ɗan kogo bane, almajirin Bello Yabo ne. Ko ba haka yace ba? Magana farko yace, "Akramaka Allah, ni ɗalibinka ne kuma masoyinka." To ni har gobe ina nan riƙe da wannan magana. In wani yace ba ɗalibina bane, zan yi jayayya da shi. Don me? Da magana ta da taka wacce za mu ɗauka? Shi ya faɗi da baki nai. "Akramaka Allah, ni almajirinka ne kuma ɗalibinka." Ni na faɗi ko shi ya faɗi? Ko kun ka faɗi ko shi? Don haka magana ce tana nan, muna nan riƙe da ita. Almajirin Bello Yabo ne wannan. Sannan kuma abu na biyu bayan wannan duka, bayan an yi wannan hirat, mun yi magana da Abdul Jabbar, ya sake yi min voice mail. Kuma ciki ya maimaita cewa ni fa almajirinka ne akramaka Allahu, kuma masoyinka, ya sake maimaitawa. Don haka ku bar ɗauka ta daban da Bello Yabo, almajirin Bello Yabo ne ko masoyin Bello Yabo, haka ya faɗi. Ko muna nan sai in ya zo ya walwale wannan kam. Waye walwale ma? Kansa. Ba mu mun ka faɗi ba, shi ya faɗi. In ya ce a'a, wannan kaga yayi ƙarya, dama al'ada su kenan. To cikin maganganun da mun ka yi da yaron ranar Lahadi gobe sati guda, lokacin da mun ka rufe karatun at-targhib wa tarhib, ba na yi jawabai ba waɗanda yake suna fitar da babban kwamarci da cikin kogo. Jawaban sun taɓa su sosai. Ko?
To cikin jawaban na faɗa muku abin da mun kai tare da yaron nan, dukkan kunan in bancin da an ka ji maganganun ko da sun ka tura, ai ba ko san mun yi ba, ko kun sani? Ina nan cikin masallaci nan zaune, ciwon kai ya kai na kamar ya tsage, mura ta dame ni, ga masassara. Na sha maganin mura, kun san maganin mura yana sa dizziness. Na ɗauki littafi ina karatu, sai na fara gyangyaɗi haka, ina can cikin bacci ni ji waya ni ɗauka. Duk awan nan guda da minti 10 cikin bacci ko cikin magagen bacci ne Yesu. Kuma ban da lafiya. Amma na faɗa muku saboda al'adar mu ahli sunna, mu addinin mu ala yaqinin muke yin sa. Sabanin yan bid'a. Dan bid'a ya san abin da yake bisa gare shi bid'a ne, bai iya kare shi. Shi yasa yau duk mai so ya zo, wayar da Abdul Jabbar ya bugo mini, ga lamba na in bashi. Wanda duk ya buga ya samu Abdul Jabbar, na sami miliyan 1. Inda sama kai fito ba za ka buga ka samu Abdul Jabbar ba. Wa zai ɗauka? Wani yaro zai ɗauka. Hello, wane ne? Sai ka faɗi sunanka. Wa hake son magana da shi? Abdul Jabbar nake. A to malam baya kusa, faɗi saƙonka a gaya mai. A shi nake son magana da shi. Shi a sai dai ka faɗi saƙo. Abdul Jabbar ɗan bid'a ne, baya iya abin da mu ahli sunna muke yi. Wallahi yaron nan da yayi da mun kai waya da shi, da yanzu nan da nake magana zai zo ya tsaya, wallahi ban san shi ba. Amma na saurare shi ko ban saurare shi ba? Da jin muryarsa ka san dai ba sa'ata ba ne. Sannan ji sakarcin da yayi ta yi, kuma ni mai hankuri, mutane sun yi ta mamaki, Bello ya ne ya ɗauki waɗannan abubuwan. Dole in ɗauka saboda ya ce a karamakallahu ni ɗalibinka ne kuma almajir. Mutum na faɗa da ɗalibinsa? Mutum na faɗa da masoyinsa? Shi yasa duk shiga da ya ni ƙyale shi. Amma ba a kai ƙarshe ba? An kai ƙarshe. Mun yi waya da shi, mun yi magana ta awa 1 da minti 14. Me biyo baya? Da magana ta yi musu daɗi, don Allah kuna tunanin da sun samu ɓarna suna tuha mini asiri? Sai abin da ya ban mamaki, sun ka yanke sun ka saka minti 12 kawai. To na so in yi musu uzuri, na so a ce minti 12 farko sun ka saka, sai a ce eh to ai dama ba nufin su su riƙe ba, nufin su in sun kasa an kasa saurari su ko masa. To minti 12 na ƙarshe sun kasa, wani uzuri za a yi musu? Kaga yaudara ta shiga ko bata shiga ba? Madalla. Don haka suna da manufa ta wannan waya da an kasa yaro yayi, suna da manufa. To ganin manufar bata biya ba, shi yasa shi babban sai ya bugo mini. Ya bugo mini, mun ka yi magana. Da mun ka yi magana sai ya ɗauka, sai ya je ajiye. Wai sai ranar Lahadi da ni jawaban nan, wai tun da na yi ƙarya, na yi kaza, na yi kaza, Bello ya bi maƙaryaci ne, shi yasa 12 dare ranar Litinin sun ka fitar. Kun saurari wayar da mun kai da Abdul Jabbar? Tsakaninku da Allah, menene abin kunyar da Bello ya bai cikin waɗannan maganganu? Babu, sai dai shi. Bari in fitar da abin kunyar da ya cikin maganganun. Na farko, ku shaida ne, ku da ƴan uwansa na Kano. Shi ƴan uwansa dai. Ku ne Kanawa ƴan uwansa. Shekara nawa yana sa daga cikin sharuɗan zama ya ce sai in ɗan Kano ne kai. Ya sa ko bai sa ba? Bello ya bi ɗan Kano ne? To don me yake cewa yanzu da Bello ya bi zai zaunawa? Ya je wancan sharaɗin koko? Ya yi kunya ko bai yi kunya ba? Ya yi kunya. Na biyu ya ce ai shi lokacin da nake gaya mai ga ga yaudarar da yaron ya yi da ƙarya, ya ce to shi bai iya cewa komi saboda duka maganganun da duk saurarin da ya bai wuce minti 3 ba. Ya faɗi ko bai faɗi ba? Muna magana da shi sai ya ce yaron ya ce mishi an nemi a zauna da ni, na ce ban yadda ba. Ni ce shi yaro ya gaya ma haka? Sai ya ce ku koma ku saurari maganganun. Sai ya ce a cikin maganar da mun ka ji haka nan. Ya ce cikin maganar da mun kai da yaron ya ji haka nan. Ya saurara ko bai saurara ba? Ƙarshe kuma ya ce ya ji bayanin da yaron ya yi, ya kawo min hadisin ginin Ka'aba. Yanzu duk waɗannan ana ce musu minti 3. Kaga shi ma ya yi ƙarya. Ya yi ƙarya. Dama sun dama ɗan shi'a kana raba ɗan shi'a da ƙarya. Mu ahli sunna mu ƙarya take haramun gare mu, mu abin kunya ne mu yi ƙarya. To yanzu mu dawo mu maganar mu, ya ce Bello ya ba ya yi ƙarya, na ce ya ce min akar makallahu bai ce ba. To sai in ce inda ba shi ya ɗauka ba, sun kai editing ɗin abin da suke son editing sun ka fitar, to da na yadda na yi ƙarya. Amma kada ku manta tun ranar Lahadi, ba ranar Litinin ya saki wayar da mun kai ba, 12 dare ranar Litinin. Ranar Lahadi cikin jawabi na na faɗi ni ce sun yanyanki maganganuna. Na faɗi ko ban faɗi ba? Ku koma ma jawabin da ni ranar Lahadi wurin ruhi at-targhib wa targhib.
Na faɗi, nice abinda mun kai minti awa 1 da minti 14. To cikin na roƙi Abdul Jabbar ya yi musu magana sun sako, yanzu abinda aga hannunmu maganar awa 1 da minti 2. Nice har yanzu muna biyar su bashin minti 12. Kun tuni na faɗi haka nan ko ban faɗi ba? Nice to da ni zauna da yake I am extremely intelligent, sai na gano abin da sun ka yanke. Na faɗi haka nan ko? Mi sun ka yanke? Inda yaron ya ce sun gano malaman ahli sunna tsoron zama da Abdul Jabbar suke yi. Sai da ce waye Abdul Jabbar da ake ji tsoronsa? Waye Abdul Jabbar? Ga ƴan uwan sun tabbata muku ba su tsoronsa ko? Ba su tsoron zama da shi. To ni cewa ni ban kusan da su ba, sai ni ce waye Abdul Jabbar da za a jin tsoron zama da shi? Sai na ce kamanta Sheikh Alkasim Hotoro har gida ya iska ma Abdul Jabbar. Har gida a kawo mata kakka har gida. Kamar yanzu mutum ya taso ɗan biɗa ya taso ya zo har masallacin Markazu Sunna wurin Bello Yabo. Ya kawo min takakka ko bai kawo ba? To Sheikh Alkasim Hotoro hafizahullah har gida ya iska ma Abdul Jabbar. Me ya faru ga Abdul Jabbar? Sai ya rikice ga fanka amma gumi yake yi kamar wanda ya haɗe kunama. Haka an kai ko ba haka an kai ba? Sai ya ɗauki ruwa yana sha da hannun hagu, an ka ce a karan makalla hannun hagu ne fa, da sai ya canza ya sha saboda rikicewa. To alhamdulillah, ku gode ma Allah, malamin ku da an ka bugo ne bai an ka bugo mai bai rikice ba. Kowa ya koma ya saurari magana, akwai rikici ga Bello Yabo? Wallahi ban rikice ba. Wallahi da duk ƴan kogon Najeriya za su yi layi mu yi magana da su bai sa in rikice. Ina iya fuskantar su. Ina fatar kun fahimta. Don haka wannan magana da Abdul Jabbar ya yi na cewa wai yana gayyatar Bello Yabo a zauna, wannan shiri ne kawai. Duk wanda ya san Abdul Jabbar ya san ga hakikanin zama. Na ji wani ko Malam Mahbub ne cikin wani bidiyonsa ya ce sai dai in Allah ya taimake mu, amma Abdul Jabbar ba zai yadda a zauna da shi ba. To ina tambayar ku yanzu jama'a don Allah, duk da yake matsalar manzon Allah ta shafi kowa, amma wake da haƙƙi? Mutanen Kano. Wasa zaman gwamnatin jihar Kano, waye me ya dalilin da yasa gwamnati ta sa zaman? Saboda ƙarar da malaman Kano su hakai. To yanzu duk ayi avoiding din malaman Kano, ayi avoiding din gwamnatin Kano, a zo Sokoto a ɗauki Bello Yabo a kai shi Kano yayi muƙabala da Abdul Jabbar. Sun kasa halan. Don haka nan za ku gano Abdul Jabbar ba da gaske yake yi ba. Sannan ga shaida na faɗi, nice bayan Alƙasim Hotoro, don Allah ku ɗan yi hankuri. Bayan Sheikh Alƙasim Hotoro, nice ga Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, ƙanin Dr. Sani Umar. Yana cewa Dr. Sani Umar tsoro yake ji. Rabi'un ma ya gagare ka balle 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 babban kandamin. Ina kai ina Dr. Sani Rijiyar Lemu. Ga Rabi'u, fara da Rabi'u, in ka da Rabi'u sannan Sani ya zo. Dr. Rabi'u ba ƙanin Dr. Sani bane? To fara da ƙanin tukun kafin ka kai ga babban. Yace Dr. Rabi'u yace ina ganin tsoro yake je, ce eh tsoro nake ji. Kowa ya ji wannan. Ya kasa. Kuma abinda Dr. Rabi'u ya nema ya sa musu luba farmaki irin wanda an kawa Bello ya ba zato babu tsammani. A'a, a kara maka Allah ka sa min lokaci in zo mu zauna da kai akan littafin da ka rubuta. Ya kasa. Shi ma Sheikh Alkasim akan littafin da ya rubuta ne yace ya fitar da kurakurai ta bargaza cikin littafin 117. Ya kasa zama da shi. Bayan wannan yanzu ga takarda nan Malam Mahbub ya bani, Malam Mu'azzam ya rubuta, ga sa hannunsa nan. Malam Mu'azzam Suleiman Khalid ya rubuta zuwa ga Abdul Jabbar, kaga shafi 3. Duk ƙa'idojin da Abdul Jabbar ya sa wannan takardar ta cika. Akai ma jami'an tsaro, akai gidan gwamnati, akai masarauta, akai mawa, akai mawa, akai ma hakimi, akai ma dagaci, duk ga su an yi musu kwafi, duk an kai musu. An haka mai ya karɓa gayyatar? Bai karɓa ba. Wata na ba da labari ranar Lahadi ni ce Abdul Jabbar mutanensa na Bauchi sun gayyace shi wata shekara. Ya tafi Bauchi, akwai wani babban malami na sunna, Sheikh Idris Abdul Aziz. Allah ya kare mana Malam Idris. Ya iskan ma Abdul Jabbar ya ce ina son zama da kai, bai yarda da abin da kake faɗi ba. Ya sa ƙa'idoji, Malam Idris ya ce ya karɓa. Daga cikin ƙa'idojin ya ce bai yadda ya zauna da Mallam Idris cikin ɗaki daga shi sai shi ba, a yi shi bainar jama'a. Mallam Idris ya ce na ƙara maka. Bayan bainar jama'a ni Idris zan biya cikin aljuna, zan ɗauki filin NTA Bauchi ta sawo shi live. An ka kai ƙarshe duk ƙa'idojin da Abdul Jabbar ya sa Mallam Idris ce ya yarda da su. Gobe da safe za a zama. Ina muku rantsuwa da Allah Idris Abdul Jabbar bai kwana Bauchi ba, cikin dare ne ya bar Bauchi ya gudo.
Don haka wannan yana wannan da wa yake iya zama? Don haka shedana ce kawai, shedana ce kawai. To amma dai yanzu ga kannai na sun amsan min, kannai na sun ce sun amsan min, dama maganar su ce. Jama'a, kun san dai yadda ake ƙara kotu ko? Kun taɓa ganin wani ya yi ƙara kotu amma alƙali ya yi wa wani shari'a? To su su kai ƙara Abdul Jabbar ga gwamnati. Bello Yabo na cikin wannan kai ƙara tai? Baya ciki. To me yasa Bello Yabo? Duk waɗannan malaman ka gama da su. Don haka duk da yake na karɓa abin da sun ka ce, amma da sharaɗi, on condition. Na yarda condition ɗin da zan sa, na yarda su tafi su zauna, amma in sun ka ƙare ta Bello Yabo tana nan. Su je dama da su da Bello Yabo wa fara gayyata Abdul Jabbar su, to first to come, first to serve. Don haka Abdul Jabbar, inda ya ka haihu ɗan ɗan Nasiru Kabara kake. Yana daga cikin abin da yake bugun gaba, shi malami ne, ubansa malami. In dai ka haihu ɗan ɗan malami yake, ka zo ka zauna da wayannan matasan kahin ka kai ga yayansu mai farin gemu. Sannan Abdul Jabbar shi daga cikin daluluwa ne ce bai zauna da yara. Tsakaninku da Allah, Abdul Jabbar sa'ana ne? Shekara 10, 10 calendar years ba Abdul Jabbar. Amma waɗannan duk bai ba su goma goma ba. To don haka jama'a, yanzu dai kun ji abin da sun kace ko? Muna fatar Allah ya shiryar da mu. Su ma in masu shirya ne, Allah ya shiryar da su. In ba masu shirya ne ba, Allah kafi mu sanin abin da ya cancance su, Allah ka yi musu. Wannan zama dai alhamdulillah an fara shi lafiya, an ƙare shi lafiya. Kuma alhamdulillah zama yayi albarka, ga manyan malamai, ga limaman juma'a, ga manyan malamai. Daga cikin limaman da na halarci wannan taron akwai liman Umar Bagarawa, babban limamin nan Sultan Maccido Institute. Akwai liman Muhammadu Altine Yabo, limamin ahli sunna na garin Yabo. Sannan akwai liman Muhammadu Mai Gero Dingyadi, shi ma limamin juma'a ne na garin Dingyadi. Ko Allah ya sa musu albarka. Sannan daga cikin manyan malamanmu akwai Malam Bashir ɗan fili. Me za mu ce mishi? Hayaƙi fidda na kogo na Sakkwato. Mallam Bashir ɗan fili, Allah shi ƙara marayuwa ta albarka da shi da sauran malamai. Akwai fiya-fiya, ha maganin yan bid'a, wakilin Sheikh Musa Lukuwa, Sheikh Murtala Asada. ‘Yan an ka ce Murtala Asada yau Najeriya suna guda ne kuma ma'arufi ne mashahuri. Muna roƙon Allah ya kare mana Mallam Murtala Asada. To duk ga sunan, ga dai ga Mallam Yusuf. Mallam ga babban limami na manta. Ga limamin masallacin Imamu Malik. Masallacin Imamu Malik, Sheikh Nura na Ta'ala Hausare. Wannan gwagwarmaya mu tun ba mu shigo ba suna fara. Gwagwarmaya da 'yan Jabberi. Allah ya saka musu da alkhairi. Da shi da babban malaminsa Malam Bello Kofa. Allah ya saka musu da alkhairi. Su sun daɗe suna yi, mu da shigo daga baya. Don haka Allah ya karfafe su, ya taimake su da sauran malamai dai ga sunan bila adadin. Ga shi babanmu kuma shugaban wannan zama, Sheikh Abubakar Jibril. Muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi. A ga limami, ga limamin gidan gwamnati. To Allah ya saka da alkhairi. Ga sunan dai birjik, mutuwa ta shiga kasuwa. Mun gode ma Allah an fara ga Sheikh Sidi ACD. A mataimakin Malam Abubakar Jibril wurin gwagwarmaya. An fara tun kurciya har tsufa ya kama. Allah ya sa mu sauran rayuwar da ta rage albarka. Muna roƙon Allah ya maida muna malaman mu gida lafiya. Allah ya saka musu akan ziyara. Allah ya saka musu akan nasihohin da sun kai mana. Allah ya saka musu gidan aljanna. Subhanakallahumma ka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.